Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina muku fata alkhairi. Sunana Siyuda Ahmad Keke. Yan uwa, darasin mana yau shine ya kawo mana waɗansu application guda biyu wanda za su baka dama ka magance waɗansu matsaloli da suke faruwa abun da ya danganci wayar ka kuma wani wanda yake buƙata ka ba na abokin ka kuma wani mutum haka. A mun sani akwai wani abu da yake ci mana tuwo a ƙwarya wanda da zarar kana so ka nuna wani abokin ka kuma wani mutumi wani hoto da yake a cikin wayar ka guda ɗaya, wani lokacin ma ba zai tsaya ya kalli wannan hoton da ka nuna masa ba, sai ya wuce hoton gaba ko kuma ya dawo hoton baya kalli waɗannan hotunan duk da suke a cikin wayarka. Bayan ka je daidai hoton da aka bashi, abin da aka yi shine ka janyo screen ɗin wayarka sama haka. Bayan ka janyo, za ga wannan application ya fito. An ya fito, sai ka taɓa wannan key ɗin na farko, ka taɓa shi haka. Kana taɓa, sai ka ba mutum. Kana bashi, duk inda ya danna shi wannan screen ɗin ba zai motsi ba gaba ɗaya. Kamar da kuke gani, screen ɗin ba zai motsi ba. Amma kuma da ka dawo haka, ka danna key ɗin nan na biyu, to da zarar ya danna za ga wannan key ɗin ya fita na screen ɗin. Don kuma kana so kai blocking shi ne, ka janyo ka taɓa key ɗin farko. Da kuma wani lokacin baka so a kalli hoton da yake a gaba ko na baya haka, haka yake sama irin wannan zaka haƙura, baka so ka nuna mutum wannan sample ɗin ko wani abu haka. Kuma kana so ka nuna masa wani abu a cikin wayarka, amma da zarar ka bashi ba zai tsaya kalli iya abin naka ba, sai ya ji ya zarce wani abin da baka so ya kalla. Takaice dai, inda ya kalli wannan bidiyon kuma ka mallaki wannan application ɗin, sannan kuma ka kalli ne na saita, zaka magance irin wannan matsalolin. Da zarar kana so ka nuna masa hoton, zaka iya blocking ɗin screen ɗin wayarka, iya wannan hoton guda ɗaya da ka nuna masa iya shi kaɗai zai kalla. Ko da yayi ƙoƙarin kallon hoton gaba ba zai dannu ba, kuma ko da yayi ƙoƙarin kallon hoton baya haka zalika ba zai kalli hoton bayan ba. Nan ma wani chatting ne a WhatsApp, zaka iya nuna masa iya wannan chatting ɗin zai kalla, screen ɗin gaba ɗaya ba zai motsi ba. Iya wannan abun da ka nuna masa a cikin wayarka, iya nan zaka magance wannan matsalar da ke faruwa na ganin wanda suke ƙoƙarin su ga wani abubuwa da suke a cikin wayarka. Application na biyu shine na kawo mana wani application da zai magance ma wani lokacin kana so kai moving ka copy ɗin wani abu a cikin wayarka ko zuwa memory, za kana ta shan wahala ta za ka yi moving ɗin nan abun na hoto ne kuma na waƙa ne kuma na bidiyo ko kuma na wani abu document kenan a cikin wayarka. Wannan application zai sauke ma daga dannawa ɗaya kawai, kana dannawa ɗaya shikenan wannan abun zai moving ko kuma zai copy ko kuma kai abin da yake buƙata ba tare da ka sha wahala ba. Saboda haka waɗannan application suna da matuƙar amfani. Ya kamata a ce ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Mu ci gaba da sun muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokanan ka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da farko za a je muku link na application wani description da wajen comment, saboda haka sai ku duba gurare biyun, za ku na ce ga link na application din, sai ku taɓa ku yi download na application din. Application na farko, bayan ka yi downloading, shine zai baka dama ka magance dukkan waɗansu matsaloli da yake faruwa in kana so ka nuna mutum hoto guda ɗaya, zaka iya blocking din screen wayar taka, sai iya wannan hoton da ka nuna masa iya shi kaɗai zai kalla, ba zai kalli hoton gaba ba ko na baya ba. Mun sani duk wani lokaci da zarar ka da wayar ka ko kuma an shiga cikin gallery cikin hotunan wayar ka na hoto ne ko kuma na bidiyo haka, misali irin wannan hoton, to da zarar ka nuna mutum wannan hoto ɗaya, to ba zai ma kalli wannan hoton ba sai ya je ya ci gaba da kallon sauran hotunan da suke a cikin wayar ka. To zaka iya seta iya wannan hoton kawai zai kalla, kai blocking din dukkan wani abu da ya danganci screen din. Da zarar ya ƙoƙarin danna na gaban ko na bayan, gaba ɗaya hoton ba zai kalli ba saboda tsoron ganin sirrin abin da shi baya so ya kalla. To abin da aka yi shi na kan amfani da application na farko wannan kenan. Kawai sai ka taɓa application ɗin. Bayan ka yi download ɗin shi, zan ajiye muku wajen description da wajen comment. Saboda haka a nan za ga an nuna start notification nan, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa, a nan za ga transparent status bar ɗin nan, shi ma nan sai ka taɓa. Bayan kana taɓa shi kenan, ka riga ka seta application ɗin. Amma application ɗin saboda akwai shi a cikin wayata, akwai permission wanda ya kamata a ce idan ka danna zai kai ka cikin setting, za a kunna. Sannan kuma kamar yadda kake kunna sabon application, za ka kunna wannan application ɗin. Saboda na riga na kunna application ɗin, shi yasa application ɗin bai nuna min wani permission ba. Za ga ina kunna kawai application ya kunnu. To yanzu misali bayan ka kunna application ɗin, kana zuwa cikin gallery ka, kana so ka nuna mutum hoto. Mun sani kamar yadda na faɗa muku, za ga idan ka ba mutum hoto ɗaya zai iya wucewa ya kalli sauran hotunan cikin wayar ka, kuma ya dawo ya kalli sauran hotunan cikin wayar ka. Misali ina so in ba mutumin wannan hoton guda ɗaya wannan kawai. Bayan ka je daidai hoton da aka bashi, abin da aka shine ka janyo screen ɗin wayar ka sama haka. Bayan ka janyo, za ga wannan application ya fito. An ya fito, sai ka taɓa wannan key ɗin na farko, ka taɓa shi haka. Kana taɓa, sai ka ba mutum. Kana bashi, duk inda ya Danna shi, wannan screen ɗin ba zai motsi ba gaba ɗaya. Kamar da kuke gani, screen ɗin ba zai motsi ba. Amma kuma da ka dawo haka, ka danna key ɗin nan na biyu, to da zarar ya danna za ga wannan key ɗin ya fita na screen ɗin. Kuma kana so kai blocking shi ne, ka janyo ka taɓa key ɗin farko, ka taɓa gaba ɗaya wannan screen ɗin ba zai motsi ba. Sannan kuma zai iya minimizing, zai iya danna minimizing haka kamar da kuke gani, zai iya fita ko ina. Amma kuma wannan key ɗin ko kuma wannan security ko kuma wannan inda ka nuna mai na screen ɗin gaba ɗaya ba zai motsi ba kamar da kuke gani. Dole sai da iya hoton nan zai gani, dole sai iya shi kadai. Sai dai idan ya zo ya danna wannan key ɗin na biyu, shine screen ɗin zai buɗe, wanda zai danna duk inda yake buƙata danna. Gan ka amfani da wannan application ɗin, zaka ba wai ka security, ko kuma kana so ka nuna wani chatting, zaka iya blocking na wannan iya screen ɗin da abin da zai kalla ke. Saboda haka wannan application yana da matuƙar amfani. Application na biyu shine zai baka dama da zarar kana so ka amfani da wani abu da ya danganci moving na wani document ko hoton ka ko kuma waƙa ko bidiyo ka daga wayar ka zuwa wayar ka zuwa memory ka, kuma daga wayar ka zuwa wayar ka. Misali, kamar da kai kawai suka buɗe application ɗin kamar haka. Ka buɗe application ɗin, application ɗin za ga ya raba ma wannan wayar taka guda biyu. Wanda aka yi shine idan kana so kai moving ɗin abin wani document a cikin wayar ka ko waƙa ko kuma hoto haka, abin da aka yi shine zaka zo nan inda kake so kai moving ɗin, sai ka taba, zaka buɗe wannan folder ɗin. Bayan wannan ɓangaren ma shi ma nan sai ka zo ka buɗe wannan folder da kake so kai moving. Misali, na buɗe wannan. To yanzu bayan ka buɗe nan, kana so dukkan wani abu da yake a cikin nan kana so ya dawo cikin nan ba tare da ka sha wahala ba, sai ka zo daidai abin da yake so kai moving ɗinsa. Misali, sai ka danne shi haka. Bayan ka danne, zai nuno ma haka. Bayan ya nuno ma haka, za ga akwai copy, sannan kuma akwai moving. In ka danna copy, to duka wannan folderjin guda biyu za ga wannan abin yayi copy guda biyu a lokaci ɗaya. Idan kuma kana so kai moving ɗinsa ne daga nan ya koma nan, shi ka taɓa wannan move ɗin, sai ka taɓa. Kana taɓa, sai ka taɓa OK ɗin nan. Kana taɓa OK, zai fita daga wannan folder ya dawo cikin wannan folder kamar yadda kuke gani a nan. To dukkan wani abu da yake buƙata lokaci ɗaya, duk nauyin sa kana so kai moving ɗinsa ba tare da ka yi copy ba, bayan nan ka je ka nemo folder a cikin storage ɗinka ba, sannan ka danna copy ɗin ko kuma kai moving, wannan application ɗin zai sauwaƙe ma duka baki ɗaya. Saboda haka waɗannan application suna da matuƙar amfani, ya kamata a ka mallake su a cikin wayarka. Wani lokacin ma idan masu irin yawan yin game, wannan application yana taimaka musu irin moving ɗin game daga wannan folder zuwa wannan folder, wannan application yana taimaka musu. Sannan shi wancan application zai taimaka maka blocking ɗin screen ɗinka waɗanda kake so ka ba wayarka, baka so kuma su yawo a cikin screen ɗin wayar taka ko kuma a cikin wayar taka. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Nagode.